Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne dai wanda muke kawo muku masana masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wani maudu'i wanda yake da tasiri da alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara, da kuma ba su dama su yi mana fashin baki akan iya fahimtar su akan matakai ko al'amuran da suke kai suna komowa, musamman a yanayin jihar Zamfara. A jiya dai ne Allah ya ba mu ikon dawowa da ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu kai tsaye a wannan kafar tamu ta yanar gizo ta YouTube ɗinmu da kuma shafinmu na Facebook, wato Thunder Blowers. Kuma mun dawo kacokan mu yi bibiya akan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na daƙile wayar sadarwa a jihar Zamfara, rufe kasuwanni da ɗaukar wasu matakai waɗanda a mahangar gwamnati su ne za su inganta sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. A yau dai kusan a ce wata guda da 'yan kwanaki da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Muhammad Matawalle ta ɗauki waɗannan matakan waɗanda take ganin cewa su ya kamata a bi domin fuskantar waɗannan 'yan fashin dajin gadan-gadan da kuma mace su a kai su ga bango ta hanyar hana su hanyoyin da za su samu abinci da al'amuran da suke yi na yau da kullum. Al'ummar jihar Zamfara, tun lokacin da aka rufe jihar kaf, an yi ta samun ra'ayoyi masu cin karo da juna. Wasu suna kallon waɗannan matakan da gwamnati ta ɗauka a matsayin matakai waɗanda suka yi daidai da lokaci. Akwai masu ra'ayin cewa da daɗewa ya kamata a ce gwamna Bello Matawalle ya ɗauki waɗannan matakan, amma yanzu kusan a ce da gwamnati ta ga uwar bari ta dawo ta yi abin da ya kamata, a jingina sulhu a fuskanci waɗanda 'yan fashin dajin kai tsaye. Wasu kuma suna ganin cewa idan a matsayin gwamnati za a ɗauki matakai irin waɗannan, to ya kamata a tsaya a sa ilimi, hikima da fahimta, a ɗauki matakai ƙwarara wanda za su matsar da waɗannan 'yan ta'addan dajin, tare da kuma yin tanadi na kawo agaji da ɗauki ga al'umma waɗanda wannan matakan zai jefa su cikin halin matsatsi da miɗa su, wanda ana ganin rashin yin haka yasa al'umma suka ƙasaita kuma suka ƙagara, ganin cewa al'umma da dama waɗanda sai sun fita su nemo abinci a kasuwanni da wuraren neman abincinsu, a halin yanzu an raba su da hanyoyin neman abincinsu domin gwamnati ta ɗauki wata matakai na rufe kasuwanni da kuma wuraren kasuwanci. Muna karɓar bakuncin Kwamarar Manir Mu'azu Haidara, shugaban majalisar matasa Arewa ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Yana wannan ɗakin domin ya yi fashin baki a matsayinsu na ƙungiyoyin sa-kai, su yi mana bibiya akan wayannan matakan, alfanunsu da kuma na ƙasan da suke da su, da kuma matakan da ya kamata a ɗauka na gaba domin ganin cewa dai an kai ƙarshen wannan matsalar ta rashin tsaro a jihar Zamfara. Kuma muna maka barka da zuwa.
To, barka da
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa kai tsaye. A kuma da wata guda da rufe jihar Zamfara, ya kuka hangi waɗannan matakai da gwamnati ta ɗauka?
To.
Shin sun haifar da ɗa mai ido ko ana inda ake?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dokta, idan muka duba abubuwan da suke faruwa, shi kowane irin al'amari yanzu kamar ɗan adam ne, rashin lafiya ta fara bashi, ta fara nunawa a jikinsa. Ko ta jikinka ya fara nuna maka cewa Akwai matsala.
Akwai matsala.
Ana ta baka shawara ka sha magani, sai kana ta cewa a'a, ai gobe zan sha, ko kuma zan sha, ko kuma ina da wani tunani akai, ko kuma za ta warke ma, with time za ta warke.
Ko za ta warke, ba matsala.
Aka ƙi, ka ƙi shan magani, sai da ciwon na ya gama cin ka kaf, ya canye ka gaba ɗaya, mutuwa ma ta rage maka. Kawai sai ka ce a lokacin kake so ka yi allura ka samu magani.
A yi allura,
Kusan abin da yake faruwa a jihar Zamfara da harkar matsalar tsaro da muke ciki. An ta faɗi, masana, ƙungiyoyi masu zaman kansu ire-iren namu, mun ta hango ma gwamnati irin wannan lokaci da zai iya zuwa, cewa a tsaya a tashi. Matsalar tsaro ita ce matsala ta farko wadda yake duk shugaba wanda yake serious shugaba ya zama cewa ya kare rayuka da dukiyar al'umma. Ita ce matsala ta farko, domin babu abin da ke iya tafiya in babu zaman lafiya. Amma shugabannin nan ba mu san irin tunanin da suke yi ba. Kowane mutum ya zama shugaba sai ka ga tunaninsa ya canza, wani ra'ayi ya shigo ciki, abin da al'umma suke magana ba shi yake tunani a kai ba. Sai ka isko suka yi ma abin riƙon irin yadda suka yi mashi har ya kawo yanzu. Yanzu in ka duba halin da aka ciki, duk matakin da za a ɗauka kusan an baro kyau ne tun ranar haihuwa, saboda matsalar tsaron ba a bata kulawar da ya kamata ba. Har wanga abu da yake cike yanzu ya zo ya faru, sannan daga baya aka ɗauki wannan mataki.
To amma in ka saurari kalaman gwamna, yana magana cewa janye layin sadarwa da an kai abun ya haifar da ɗa mai ido a jihar Zamfara, an samu cin nasara. Shin ku a ra'ayinku wannan matakin nasara ya kawo koko ana inda ake tsawon kwana 30 ɗin nan da an kai, in muka dubi al'amuran da suke bayyana a jihar Zamfara?
In za mu yi magana ta gaskiya tsakanin da Allah, nasarar da aka samu ba wata nasara ce wadda ya zama a yi alfahari a kai ba, domin nasara ce 'yar kankani. Confirm an matse su, an kai su bango to the level, saboda matsalar kusan tafi abin nan shafuwar informers waɗanda suke ba su bayanai na sirri. Amma idan ka duba su operation ɗin da suke suna nan fa suna yi. Suna nan suna aiwatar da operation ɗinsu, ba bari suka yi ba. Akwai matsaloli here and there waɗanda tun da ire-iren su a akwai. To kuma yanzu an zo an dace layi. Kamin ka kawo wata doka irin wannan, ka mace layi, wai ka katsa layi ko kuma ka kashe abin nan na kasuwai da sauransu.
Gidajen mai.
To wani tanadi ka yi? Yana ɗaya daga cikin abin da yake wahal da shugabanninmu na Najeriya ko kuma na jihohi. Kamin ka gindaya kowace irin doka, al'ummar nan su ake shugabanta. Kamin ka sa musu kowace irin doka, wani tanadi ka yi? Sai a tsaya a nemi masu Rage raɗaɗi.
Na rage musu raɗaɗi.
A nemi masu ruwa da tsaki, sai a zauna Su ba da shawara wace hanya za mu bi, ga dokar da muke son mu ba harkar tsaron nan ta kai intaha yanzu, ba yadda za mu yi, kawai ga abin nan da muke so, matakin da muke so mu ɗauka.
su ba da shawara.
To amma ya za mu yi kuma da al'ummar mu?
That is it.
Sai a duba wannan, domin katsa layi mutane nawa aka takura? Domin idan ka duba, ai duk mutanen Zamfara kusan ɗaya bisa uku duk sun tsiyaye sun koma jihohin da ake iya buga waya. Dalili, lokaci ne wanda zamani ya kawo matsalar kasuwanci ana yin shi a wayan nan, sannan sada kasuwancin da wayan nan ake yi, matsalar abin da ya shahi zumunci da wayan nan ake yi, ma'amaloli na rayuwa gaba ɗaya da waya ake yi. Aka dace waya domin ana so a yaƙi 'yan ta'adda. To amma ina tanadin da aka yi? So wannan shine abun tambaya.
To yanzu ga rahotannin da kuka ɗauka, wani hali al'umma suke ciki, musamman ƙananan hukumomi da ƙauyuka?
Ai al'umma na jihar Zamfara, ai da ba a ma yi ɗauki wanga mataki na cewa a rage a dawo da network a jihar Gusau, a birnin jiha ba, wallahi Allah ɗaya sa abin da zai faruwa.
Network a birnin jiha.
Dan ina iya baka tabbaci a Ƙauran Namoda ya kai har ƙwace ana yi.
Na abinci.
Na abinci. Kuma sauran ƙananan hukumomi duk ana yin haka. Mutane sun shiga cikin halin ha'ula'i. Kusan abin yana daidai da matsalan ma kai hari da ake yi na Na 'yan ta'adda.
'yan ta'adda.
Abin da ya rage kawai abin ya zama kenan, domin an ƙaƙaba ma mutane wata doka wadda ba su shirya ba, ba a sanar da mutane ba, kuma mutane ba su da shiri a kai. Kuma ga abinci, ga tsadar rayuwa, ita gwamnatin gada ita uwa ita uba ga al'umma, ba wani tanadi da ta yi. Ya za ka sa doka ba ka tanadar ma mutane abin da za ka ba su ba wanda zai rage musu raɗaɗi? Kawai a sa doka kusan wata ɗaya mutane suna cikin hukuma, kuma ana magana wai mulki na dimokuraɗiyya ake yi. Wace irin dimokuraɗiyya ake yi? A wannan ba dimokuraɗiyya ba ce.
To in ka duba, comrade, a lokacin kai kana cikin wanda ta jawo hankalin gwamnati.
Na'am.
Sulhun nan a bashi bai. Sulhun nan irin wanda aka yi a Zamfara bai. Baka zuwa mutumin da ya kashe mutane in thousands kuma ka dawo ka ce kai lallashi ne, ka rungume shi a jiki, kai mai goma ta arziki, Kuma ka ƙyale ma waɗanda ya jiha cikin bala'i. Gwamnati ta dage cewa za ta yi sulhu, kuma yanzu sai gashi kwatsam mun ji gwamna da baki na kiran wai 'yan ta'addan nan sun yaudare shi. Mun ji shi a BBC, mun ji shi a Voice of America yana faɗin sun yaudarai, ya yi sulhu da su, sun yaudare shi, sun ƙi mutunta matakan sulhu. Shin kai ya kake kallon kalaman gwamna bayan sun aminta su yi sulhu da gwamnatin shi?
To don Allah, abin da za ka ai wannan ma abin dariya ne. Yanzu abin da zai zo ma a tunaninka kamin ka yi sulhu da mutum, sai ka kalla wani irin mutum ne kake sulhu da shi. Don girman Allah, mutumin da ya ce shi ɗan ta'adda ne, criminal, wanda ya ce kashe al'umma suke yi, to wani sulhu za ka yi da shi? Da an ka yi masa mi da yake da ya ɗauki matakin da ya ɗauka, tawaye yake yi, ya nuna bai ma yadda da akwai gwamnati ba. Don wanda ya yadda da gwamnati ba zai yi kashe-kashe al'umma ba, bai yadda da cewa ya mutunta zamantakewa ba na al'umma, haƙƙi na zamantakewa bai mutunta shi ba, ya ce kashe mutane zai. Don girma Allah, wani sulhu za ka yi da shi? Ai kamin ka yi sulhu, sulhu alheri ne, amma ga wani kalar jinsi na al'umma ko kuma wani irin kalar mutum za ka sulhu da shi? Mutumin da zaka sulhu da shi kamar mutumin da ka cutar da ni, na cutar da kai, an tafi daidai a zauna a yi sulhu, ko kuma na cutar da kai, ka ga cewa na ma laifi, sai a zauna a yi sulhu. Amma dan ta'adda, wani sulhu? Su mutanen da sun ka kashe, ina haƙoƙansu suke? Mutanen da suka sace suka nemi fansa, ina haƙoƙansu suke? Su ka yi sulhu da su, su sun yi sulhu da waɗancan mutane da aka ci amana su, aka kashe su, aka raba su da rayuwarsu, aka sace masu abin da aka sace masu, aka sace iyalinsu, aka walakanta su, to su ai sulhu da su?
Gaskiya.
Kaga akwai abin duba. Yoshi Allah ma zai ƙyale mu? Dole Allah shi yasa ya ƙyale mu da dubaran mu. Ba maganar sulhu bace. Duk mutumin da ya ce ni koyaushe ina tare da magana El Rufa'i, magana a yi sulhu da irin waɗanga criminal bata mata su ba. Magana ce ta a yi tanadi na yadda za a yi a yaƙe su, a gama da su.
na yadda za
Amma magana ta sulhu ana ta yaudarar kai. Ba wani wanda ya yaudari gwamna ko wani abu, rather than shi ya yaudari kanshi. Ba magana ce ta wani ya yaudare ka ba, ba blame game a cikin wannan abin nan.
Kawai dai ka ɗauki matakan da ba su yi.
Ka ɗauki matakan da ba su yi, baka yi tunani wanda yake ya dace ga al'ummarka ba.
Kuma an ta kiraye-kiraye, gwamnati bata ji ba.
An ta kiraye-kiraye mutane, gwamnati bata ji ba. Shine yake faruwa, shine ya faru har aka zo daga baya aka dai dawo ma inda al'umma suke, bancin lokaci ya riga ya ƙure, babu wannan dama. Shi ya yanzu duk mutumin da ka bashi ya ce ɗan ta'adda ne, tun suna su biyar ko su 10, ka bar su Suna yanzu sun kai dubbai, yanzu fa suna da kam kam ya kai 20 da wani abu.
Ana magana duban bani yanzu. Kam kam 30 da
To ya kake zaton gamawa da su ma a cikin sauƙi? Saɓanin can inda an ka fito, tun ba su yi irin wannan ƙarfi. Duk mutumin da ka bashi ya yi ƙarfin da ya yi, wallahi yaƙin shi yana da wahala. An daɗe ana yaudarar kai har lokaci ya riga ya ƙure, sai yanzu daga baya aka dawo. Kuma da aka dawo ɗin sai aka ɗauki matakai waɗanda su kuma matakan suna cutar da al'ummar da ake shugabanta.
Kaga dai
So kaga dai har yanzu kwalliya bata biya kuɗin ba.
an zama gaba kura baya sai yaki.
Sannan za a kashe kuɗaɗe a kuɗaɗenmu da ya kamata a yi mana ayyuka na Na yau da kullum, a muna ayyuka na roman demokradiyya, su ne ake amfani da su.
Su ne ake ta kashe gwamna.
Shi yasa gwamnati ta tsaya cak, ba wani abu da ake yi. Da kayi magana, ai tsaro ake yi, tsaro ake yi. Kaga komi ya dawo ƙarƙashin tsaro, domin dole tsaron nan sai an same shi al'amura suke iya tafiya.
A kwamarar, wace illa ruhe kasuwannan jihar Zamfara ta haifar ga musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi, waɗanda sai sahiya ta waye sun fita za su nemi abincin da za su ci? In ka dubi yanzu matakan da an ka ɗauka saboda wace gungun waɗanga masu kwarmata bayanan sirri, wato informer, ire-iren kasuwar Lala nan a hanya da wasu mahi yawancin kasuwanni inda al'umma ke zuwa neman abinci, an rufe su kaf. Saboda mi? Ana zargin suna ba da mafaka ga waɗanga masu kwarmatar bayanai. Ya sha'anin tattalin arziki da kuma yanayin talauci da rashi tsakanin al'umma?
Ai idan ka duba aka yi maganar tattalin arzikin jihar Zamfara, ai in bai yi ƙasa warwas da kashi 80 ba, to insha Allah ya je ƙasa da kashi 70.
Subhanallah.
Mutane sun shiga cikin wani hali. Wallahi mutane kashi 70 cikin mutanen jihar Zamfara wallahi ba su iya ci abinci ko da kashi 2 ba ma kashi 3 ba.
Gaini.
Gaini. Mutane sun shiga. Sannan idan ka duba duk mutanen da suke da ƙananan masana abin nan kasuwanci ɗin nan, wayanda suke irin lalan da wasu tashoshi inda ake zargin cewa akwai informers da su abin nan, su fa gaba ɗaya yanzu in ka lura sun tashi aiki.
Wani daga nan ya kare ƙarmas, kuma ba tare da ita gwamnati ta yi la'akari ko ta yi tunani wani tanadi ta yi ba. Yana da kyau duk wa'annan, idan duk matakin da za a ɗauka wanda zai kawo alfanu ga rayuwar al'umma da kuma dukiyoyinsu, ba matsala ba ce. To amma ko yaushe za ka ɗauki wani mataki, sai ka tsaya ka yi nazari, ka yi tunani, ka ga cewa wa'annan matakai za a ɗauka, su kuma wa'anda ake so a hana su kasuwa, wa'anda su wannan abu bai shahe su ba, tunda su wa'anda kasuwancin su suke, suna ci da iyalinsu, suna kula da rayuwarsu. Su idan ka hana su, don Allah ka masu adalci?
Gaskiya.
Ka kasara rayuwarsu. Daga nan wasu kuma wa akwai waɗanda daga cikinsu idan suka haɗu da waɗanda miyagu ko kuma ɓata garin, su ma za su shiga tare da su cikin wagga.
cikin wagga mugunyar
To ai idan ɗan adam ya zama frustrated, bai da sana'a yi, bai da inda yake samun taro sisi, me ya rage? Sai yi tunani.
Kwakwalwar shi za ta
Tunanin nan zai iya zuwa mara amfani ga rayuwar shi. Ko wani irin tunani yana iya yi, dan frustration ba abin da bai iya kawowa. To yana ɗaya daga cikin abin duk waɗanda ka ga majority ake jan su suna shiga cikin waɗanda criminal, suna abin da suke ta'addanci. In ka tsaya ka yi hira da wasu, akwai 'yan iska waɗanda ganin dama ne, iskanci ne, amma in ka duba wasu, in one way or the other akwai wani frustration wanda ya jefa su cikin wannan bala'i sun ka shiga. To an zo ba tare la'akari da irin duk waɗanga abubuwa da ke iya zuwa suna dawa ba. A kawai an tada su, ba wani tanadi da an kai masu, ba wani tsari, shikenan sun bar wurin, duk abin da za su tai su yi. To wani irin tsarin gwamnati ake gudanarwa?
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka kata, na ji hirarka a kafar watsa labarai ta BBC Hausa.
Na'am.
Na yekuwa da gwamnati ta gaggauta ɗaukan matakai na samo ma al'umma relief matsacin da suka shiga.
Na'am.
Kuma mun ji gwamna ya karɓa kira, ya kafa kwamiti, amma sama ga sati guda da kafa kwamitin nan, ba mu ji wuri ɗaya inda aka ce an fara rabon tallafi na abinci da wasu abubuwa na masarufi ga al'ummar da suke cikin maci ba.
Na'am.
Shin kar a ce dai wannan matakin da gwamnati ya ɗauka ya zama dai a ce mataki ne na kusu ya kata in ya ji wuta a rami, domin ana zargin ma babu ma abincin ƙasa, kwamitin ne kawai an ka kasa?
To ai dokta, ni duk abin da shugabanninmu ko kuma gwamnati za ta bi bai ban mamaki, ba zai ban mamaki ba.
Ta Zamfara?
Ta Zamfara.
Na'am.
In particular. Ba zai ban mamaki ba. Dalili, wanda ya iya kakaba doka ba tare da yayi wani tanadi ba. So kuma baka mamakin sai da pressure ta yi yawa, bayan wata ɗaya mutane sun shiga ukuba, sun yi kuka, sun yi ba abin da ba su yi ba, sun yi roƙo, ba matsalar da ba a shiga ba, sai lokacin gwamnati take magana wai lokacin za ta ba da relief. Kuma ba ma ba relief ɗin ba amma shirya ba fa.
An ce ba abincin ƙasa yadda muke ji.
Ba abincin ƙasa labari ne. Mun sha gaya musu, ita issue na gudanar da gwamnati ba labari ba ne. Ba za ka zo shaci faɗi ba, kawai ka faɗi magana ka don kana tunanin ka daɗaɗa ko a yaudari mutane ko wani abu. Maganar yaudara ita su al'umma ana shugabantar su, ba magana ce ta a basu kanzon kurege ko kuma labari wanda bai da wani tasiri, kawai an faɗa ne for the sake of a baku labari. To mutane fa suna gani, mutane suna da ilimi, mutane suna da hankali, mutane suna da gogewa. Mutane yanzu idanunsu sun buɗe, suna kallon duk abubuwan da ake yi. Saboda duk lokacin da kai shugaba ka ƙyale al'umma ka cike hukuma, suna nan fa suna duba yanayi, shin kai da iyalinka ya kuke? Ya kuke? Da kai da iyalinka duka kuna zaune ne bisa dukiyarsu. Da dukiyarsu ake maku duk abin da ake, da dukiyarsu ake ci da ku, da dukiyarsu ake maku sutura, da dukiyarsu ake baku abin nan, ilimin 'ya'yanku da asibiti da komi.
Ilimin 'ya'yanku da asibiti da komi.
Suna kallo. Su kuma ga su da su da 'ya'yansu da kowa nasu, su kuma suna cikin hukuma. Ya kake kallon mutane suna kallon ka a wannan?
A matsayinka na shugaba.
A matsayinka na shugaba, kuma ko a shugaba kuma musulmi, wanda ka san cewa wannan shugabanci girma gare shi, amana ce mai matuƙar girma, wanda da shugabanninmu za su tsaya su auna irin kima da daraja ta irin waɗanda ake shugabanta, ya haƙoƙan da aka gare su, wanda in kiyama ta tsaya za a caje ka a kansu, wallahi shugabanni ko kwata abin da suke yi ba za su iya yi ba. To duk waɗannan abubuwa ba su kalle su. To don haka ni ko an faɗa cewa wai za a ba da tallafi a yi sati ɗaya an da ya naɗa kwamiti, ni bai ma ban mamaki.
Tallafi
Saboda duk wanda ya kakaba doka ta a rufe layukan sadarwa, a rufe ƙananan abin nan Masana'antu da ya ɗauki wannan mataki ba tare da ya yi wani tanadi ba, to ni wallahi duk abin da za su yi ba su bani mamaki.
Masana'antu.
A ka saurari hirar tsohon gwamnan jihar Sokoto Bafarawa, inda ya kakkausa suka ga cewa kuskure ne ga gwamnan jihar Zamfara ya kakaba doka irin wannan wadda ta jefa al'umma cikin musiba, kuma ya taka jirgi ya taya ta ba ƙasar.
Na'am. Na'am.
Kuma ka ji raddin da kwamishinan watsa labarai na cewa Bafarawa bai da hurumin tsoma bakin shi ga abin da shahi matsalar jihar Zamfara. Kai ya kake na ɗai, ya kake kallon matakin da gwamna ya ɗauka na barin jihar Zamfara da barin ƙasa Najeriya bayan ya rufe jihar Kaf ya taya shi a New York da suna ya je neman masu saka hannun jari a jihar Zamfara?
Ai wato abin zai baka matukan mamaki da kuma cewa dai shugabanninmu ban ma san irin tunanin da suke yi ba. Yanzu shi ai shi mai girma Shi kwamishina.
Mai daraja gwamna kenan. A yanzu mun ina so ya kuka kalli shi, kana da ra'ayi irin na Bafarawa cewa matakin gwamna ya hau jirgi ya tahiya shi New York ba al'ummar jihar Zamfara ruhe kuskure ne?
To don Allah yanzu dokta, abin da zai baka mamaki, kai da gidanka yake ci da wuta, baka kashe wutar ba, gidan wana ci da wuta, kai a matsayinka na jagora baka kashe wutar ba, wai zai zo ya zauna domin ya kawo maka cigaba.
Sai ka je nemo wanda zai zo ya zauna cikin gidan.
Don Allah abin nan ba abin dariya. Shi wai in ka je can dariya zai ma, don gaba ɗai zai ɗauke kama to wai kai mi ma kake nuyi ka kawo shi cikin bala'i kenan. Ai shugaba, bari ka ji, duk wanda ya cinci kai ne da jarabawa ta zama gwamna, jihar ka tana irin cikin masifar da jihar Zamfara take ciki, ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba wai ni a nawa ra'ayi, ba wai ka je ƙasar waje ba, wallahi ko Abuja bai kamata ka tafi ba. Idan dai kana tausaya al'umman nan, idan kana ƙauna al'umman nan, ya kamata ka tausaya masu a matsayinka na shugaba, su ganka duk azabar da za su sha ku sha shi tare.
To amma ka saurari kalamai na yace don an rena mashi wayo, ai wasu gwamnonin na Niger da na Plateau su ma akwai matsalolin tsaro sun ta New York, shi sai don ya tahi al'ummar Zamfara za su mai da abu siyasa, ana suka shi na ya hita ya bar jiha ci da je nemo ma jiha arziki.
Ai mu ba maganar Niger muke yi ko wata jiha ba, maganar jiha mu muke yi, domin mu dukiyar mu ce, kuma shi shugaban mu ne, maganar shi za mu yi. Wannan ba mu hana 'yan jihar Niger da wasu jihohi da gwamnoni suka tsinci kansu cikin wannan tsari ba su yi magana akai ba. Mu ba za mu yi maganar su ba. Maganar da muke yi na gwamnan mu muke yi. Shi gwamnan mu ya yi ikirari a masallaci wanda al'umma musulmai sun taru, wurin ibada ne wanda mala'iku suna ciki, Allah yana tare da su wannan lokaci, cewa ya yi alkawali ba zai yi waya ba, ba zai je ko ina ba, a mutu tare a tsira tare. Ikirarin da yake Bai cika alkawali ba.
To bai cika alƙawalin ba?
Ba a daɗe da wannan magana ko sati guda ba a yi ba, aka yi magana shirin fita waje, aka yi magana ya ɗauki har da iyalinsa, ko kuma akwai wata hidima ma da yake yi tare da iyali suka fita waje. Abin da zai baka mamaki, lokacin da al'umma ka suke cikin wannan yanayi, cikin halin ha'ula'i, cikin halin masifa, cikin halin bala'i, ai maganar Bafarawa da ya yi ya nuna dattaku, ya nuna shi tsohon gwamna ne, ya nuna gogaggen ɗan siyasa ne. Don maganar da ya yi babu inda take da illa ko ɗaya. Magana ce ta cewa don mi ina gwamnan yake? Kamin ka yi magana ma za ka ba da tallafi. Shin wanda ya ba shi Ina?
Ina shi wanda ya doka ina yake?
Sannan an yi bibiya. Gwamna yana da kyau lokacin da duk wannan matsalar tsaro da aka ya kamata gwamna duk local government da take cikin wa a gan shi ya zagaya tare da shi, yana rage ma al'umma raɗaɗi, suna ganin shugabansu tare da su, suna sauraren shi, yana ƙara ba da bayani cewa duk kwana 2 ya kamata gwamna ya hidda press release ko kuma ya yi magana ta kafa yaɗa labarai cewa ga matakin da ake, ga irin nasarar da aka ci, kuma maganganu sahihai na gaskiya a faɗa ma al'umma.
Ya zagaya da Suna sauraren shi.
To zai ƙara daɗa ma al'umma ƙwarin gwiwa kuma su ci gaba da addu'a, tunda wannan masifa ta kai intaha, addu'a ce kawai take iya maganinta. To a gwamna bai yi la'akari da wannan ba, ya taka jirgi ya wuce. Sai muka gan shi yana tattaunawa wai a nemo investors. Investors a ina? A jihar Zamfara? A wanga yana mu ba mu buƙatar investors.
Ba su zuwa. To za su zo an nemo su?
A Ya za su zo? Waye ko kai yanzu nebo ɗinka gidanka na ci da wuta, ai taimakon ka zai yi yadda za a kashe wuta, ba wai ya shigo cikin gidanka ba. To yayi ya shigo kuma a mutu gaba ɗaya a yi marus? Ai shine ake yi.
To amma ka saurari kalaman Ibrahim Dosara, kwamishinan watsa labarai.
Na'am.
Yana cewa Bafarawa bai da dama ko kuma hurumi na tsoma baki ne ga abin da shahi jihar Zamfara a matsayin shi na kakakin gwamnatin jihar Zamfara, kuma yana magana cewa ya ji ma kunnen shi kwamishinan tsaro na jihar Sokoto ya yaba ma matakan da gwamnatin Zamfara ta ɗauka Don kwamishinan ya ce kashi 80 na barayin da ke kai hari a Sokoto waɗanda wannan matsacin ya kora ne daga jihar Zamfara. Ya kasuwa kalamun kwamishina?
Ai kwamishina ya ban mamaki. Abin da ya babba abin da ya ban mamaki a matsayi ne wanda muke kalla a gogaggen ɗan jarida kuma wanda ya goge ga harkar tafiyar da gwamnati, tunda yanzu wannan ita kusa a gwamnati ta biyu ko ta uku da Ta biyu wadda Aka yi tare da shi.
Ta biyu. aka yi da shi.
To ya kamata ya yi maganganu waɗanda suke da tasiri, ba wai siyasantar da kowane irin al'amari. Babban kuskuren da waɗanga mutane suke yi ko kuma masu kare gwamnati, wato sai su siyasantar da kowane irin al'amari na zance. Wannan magana da Bafarawa yake yi, ya dai sani Bafarawa ya yi gwamna shekara 8. Sannan a tsari na siyasar Najeriya, Bafarawa gogaggen ɗan siyasa ne a Najeriya. Maganganun da ya kuma babu inda suke da illa ko suka ga gwamnati, rather than jawo hankalin shi gwamnati, gwamna mu ko kuma gwamnatin mu. Amma dosar bai amfani da wannan ba, a sai ya siyasantar da shi, wai yana magana cewa kuma don Allah in ba yaudara ba, ya zai kalle mu ya faɗa mana cewa wai kashi 80 na bandit ɗin ga wai sun koma Sokoto? Don Allah ya zai irin wannan magana? Abun ban mamaki ne. Don haka ina jawo hankalin shi ya yi ƙoƙari ya jaye wannan magana da ya yi, ya ba da haƙuri. Shi kai ne Bafarawa su ba shi haƙuri, don maganar da ya faɗa musu gaskiya ce ya faɗa musu, amma baka wadda ba a so a jita. Tun da shi al'amarin ƙasanmu ya zama kowane irin magana mutum ya yi, ba a kallon irin tasirin magana ga rayuwar al'umma, a'a, tasirin ta a siyasance ake dubawa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan muka ci gaba da ya haka muna siyasantar da komi, wallahi dokta yana baka bayani ba da za mu ci gaba.
Gaskiya.
Mu ji tsoron Allah wurin tafiyar da kare shugabanni ga abin da ba su yi daidai ba. Mu rinka faɗin gaskiya. Abincin ɗan adam wallahi ga Allah subhanahu wataala yake. Ba wani mahaluki da rayuwarka da abincinka da duk wani abu da kake yi, wallahi tallahi Allah subhanahu wataala kawai yake iya abin nan ɗinka.
A Comrade, in mun dubi al'amuran da ke kai suna dawowa, hare-haren nan har yanzu dai ba a daina yin su ba.
Na'am. Na'am.
Mun ga abin da ya faru biya biki ranar Larabar da ta gabata.
Na'am.
Yankan rago aka yi ma mutane, an sace mata sama ga 40. Nan hanyar nan ta Shinkafi kullum ko jiya ɗin nan sun kashe wani ma'aikacin ba da agaji na MSF, sun kashe wasu mutum biyu shekaran jiya. Ana ci gaba da buɗe ma matahiya wuta akan titin Shinkafi zuwa Ƙauren Namoda. Muna jin labaran da ka hitowa yankin Dan Sadau da yankin Bakura. Al'amuran nan dai har yanzu kusan a ce wai meye makoman matsalar tsaron nan?
Eh to, abun huska biyu ni a nawa ra'ayi nake kallon shi. Na ɗaya, idan ka duba su kansu ɓangaren jami'an tsaro, wato abu ne sai a zo a yi fififififi, ka gane?
No.
A ɗan sai a tafi. Ba wai an aje jami'an tsaron fa sun zauna dindindin domin su kare mutane ba. Idan suka zo suka yi operation za su tafi, sai kuma an ƙara samun wata babban matsala kuma su ƙara dawowa. To matsalar jihar Zamfara ta wuce wannan tsari.
Maganan mataki na
Mataki ne na dindindin za a ɗauka. To har yanzu ba a cimma ɗaukar shi ba. Da an zo aka yi abin da aka yi sai su tafiyansu. Lokacin da za su tafiya sai gaya kuma an sa wannan doka ta rufe layi. Lokacin da suka tafi ba wani agaji da aka iya yin waya a ce ga su sun zo, za su ci karansu babu baka, su yi abin da suke so, su kama hanya su tafiya su. Kaga dai har yanzu an gudu ba a tsira ba. Irin matsalar da ta sannan mu ɓangaren al'umma, wallahi sai mun gyara halayenmu, mu ji tsoron Allah, saboda abubuwan da suke faruwa na bala'o'a da ake yi na saba ma Ubangiji, abin da ya kama daga walakanta Alkur'ani mai girma da sauran ire-iren tsahuka da abubuwa da ake yi na kauce ma Allah. To sai mun ji tsoron Allah, mun bar su, mun dukufa wajen neman yafiya ga Ubangijinmu ya sassauta mana, don wa'yanga abubuwa ba su rasa nasaba da irin laihuka da aka wa Ubangiji. To shi Allah yana da hanyoyi da dama waɗanda yake iya ladabtar da bayansa idan suka kauce ma hanya. Tunda annabi ya roƙa muna wadda ba za a juye mu ba ko ta azaba makamancin irin wannan directly ba za ta zo ba, sai dai irin waɗannan. To don haka sai mun yi addu'a, mun tuba ma Ubangiji, mun gyara al'amuran mu.
A wata kusan 6 yanzu da dakatar da kwamishinoni, mambobin majalisar zartarwa na jiha, al'umma sun yi tunanin kila gwamna ya yi waiwaye adon tahiya ne kuma zai yi tankaɗe da rairaya domin saka wasu waɗanda suke da ƙwarewa a ci gaba. Kwatsam kusan kashi 90 cikin 100 na kwamishinonin da sauƙi su ya sake da kai. A halin yanzu dai akwai hukumomi na gwamnati kusan kashi 80 waɗanda ba su da kwamishinoni. Kusan a ce gwamnati ta tsaya. Wai me za a yi gwamnatin nan ta dawo bisa layi, ta ci gaba da yin abin da zai inganta rayuwar talaka a jihar Zamfara?
To, shi ne shi issue ɗin gudanar da gwamnati. Kusa in ka lura, kowane shugaba zo da irin tashi fahimta. Su kala fahimta su kenan, wanda yake matsalolin da ake samu na ta da gwamnati, su wane ne ma kasa su taimaka maka, sannan ya kasa su, ya abubuwan suka zo. In ka lura, gwamnatin nan yadda take naɗa mukamai, mun sha faɗa akwai kurakurai ƙwarai da gaske, cewa a tsaya a yi abun yadda ya dace. Mutanen da za su riƙa maka a gudanar da shugabancin al'umma, bai kamata duk yadda an ka ga dama a ce ana yi ba. Sai ka ga a sauke wannan, da an yi sati 2 an ƙara naɗa shi, abun ya zama kamar wani wargin yara. To, har issue na shugabanci, jihar Zamfara faɗa ake yin wannan duk a Najeriya. Zaka isko a tafi a dawo, a tafi a dawo, yadda kasan ana yin wata wasa. To, ya kamata gwamnati duk mukaman da ya kamata a baya waɗanda za a zama fully gwamnati tana tafiya, a naɗa su. Babu lokacin ɓatawa. Jihar Zamfara, idan aka ce gwamnati ta tsaya, babu wani don Allah ta yaya ma za a magance. Amma lokacin da aka samu mutane suka zo, duk an naɗa mukamai, sai a rinka zaunawa, kowane na da baiwar da Allah ya ba mashi, a ba da tashi gudunmuwa, ya za a magance wannan tsaro.
Da tashi
A haɗa da manyan jami'an gwamnati da manyan jami'an tsaro da sarakunanmu, a zauna a bullo da hanyoyi yadda za a ma yi wa'annan matakai za a ɗauka wa'anda za a samu nasara ga wannan tsaro, sannan ba za a cutar da kuma su kansu ɓangaren al'umma. A dubi nasu abin nan, ta yaya ba za a cutar da su ba, sai a ɗauka. Amma al'amura duk sun taɓarɓare a jihar Zamfara yadda ka san ba jiha.
To, masu kallon mu, nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi tsawon minti 50 da Comrade Manir Mu'azu Haidara Kaura akan al'amuran da ke kai suna dawa, musamman matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka tsawon wata guda na katse layin sadarwa da kuma ɗauka wasu matakai na rufe masana'antu da kuma gidajen mai da kasuwanni domin ganin cewa an matsar da wayannan 'yan ta'adda masu fashin daji. Comrade, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa domin ilmantar da al'ummar jihar Zamfara. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ana sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.